So wannan su ne editing kala biyu da na fi amfani da su a cikin videos ɗina na irin daga titi, wannan nuna muku yadda ake ɗaukar sa da kuma abubuwan da ya kamata ku sani kafin ku je ɗaukar sa. Editing na farko shine split and zoom. Za ka amfani da irin wannan edit ɗin ne lokacin ɗauka idan har tsakaninka da wanda kuka ɗauka ɗin da ɗan space. Wannan kuma shine abin da ya kamata na gaya muku jiya. Ya kamata in ka je ɗauka tsakaninka da ya ɗan samu wani space ɗin da idan ka zo wannan zooming ɗin zai baka dama ka zoom ɗin iya mutum ɗaya a gaban screen 10 da kuma ba tare da shi wannan ka shigo da shi cikin screen ba. Ko da zaka shigo da shi ma ba matsala, amma ya kamata a samu space ɗin da ko da zaka shigo da asalin mutum ɗaya babu matsala. Bari nuna muku da a cikin shi.
So a edit na split and zoom zan muku amfani da wannan bidiyon na da Joker. Yanzu haka a wayata babu wani sabon bidiyo wanda ne na interview akan iPhone ko Samsung. So zan muku amfani da wannan bidiyon wanda nan na miƙa mara mic ba. So nan gaba kaɗan za ku ga na dawo da mic ɗin guna ba. So sai na taɓa nan wajen split ɗin nan, sai na taɓa shi. Sai na dawo kan wajen face clip ɗin nan nawa, sai na taɓa shi. So shine ne zooming. Zai zama na kun ga nan inda na ba Joker waya kenan, ai sorry, inda na ba shi mic kenan. Ana gaba kuma zai zama nan ya dawo asalin full frame ɗin kenan, mu ukun kenan a jikin frame. Still sai na ƙara yankawa daidai nan ya inda zai zama inda nake magana kenan. Kai zaka dinga amfani, kun ga inda na zoom, to zaka samu inda ka mika masa yana amsa waya kenan wanda kake wannan interview din. Sai kuma nan ka da inda kake ƙara tambayar sa. So nan inda kake ƙara tambayar sa, inda ka ƙara yanka, kar kai zooming har sai ka yanka, sai ya ƙara yin zooming. So inda yake kallon na, in na ga dama sai suka na gaya muku a can a bidiyon nan da ya wuce, na gaya muku ya kamata a samu wani space. Kun ga wannan tsakanin kasancewar ba space, kun ga na gama zooming din shi ya zo ƙarshe, amma duk da haka fuskar sa tana hutawa. So ba matsala ko da ya hutu, amma dai main focus yana kaina, kasancewar ga nan ni ne girma na cika screen, kuma dan jiki ɓangare kaɗan ake nuna. So wannan shine yadda za ka yi a editing din split and zoom. So bari na kunna ku ga yadda abin zai zama. Kun ga haka yana tafiya, aka canza daidai inda nake tambaya, sai a ƙara komawa kansa inda yake magana. In na ga dama in bar shi haka, in ƙara yankawa, in ƙara yankawa, sai in dawo kan clip ɗin na tsakiya, sai in taɓa shi, sai na ƙara zooming. Misali dai sai a ce kenan daidai inda yake magana. So zai zama da kenan an nuna mu uku, an nuna shi yana magana, a ƙara nuna ina tambaya, a ƙara nuna shi yana magana. Haka zaka dinga yankawa kana split and zoom.
Editing kala na biyu kuma yana kama da irin wannan na farkon, amma shi kuma wannan zaka yi amfani da keyframe. Amfanin yin amfani da keyframe ne editing din ya ɗan kyawu kaɗan. Za ku ga fuskar wannan, sai ka zoom shi yayin da ya taho kan wannan ba tare da ka yi splitting ba ko ka yanke, sai kuma ka ƙara mai da kyamarar ta koma kan wancan a wajen edit. Bari dai nuna muku yadda za ku yi a cikin InShot.
So bari na amfani da same clip nuna muku yadda ake yin wannan na keyframe and zoom din. Kun gane daidai nan bambanci wannan shine, kun ga shi wancan yanka zaka, shi kuma wannan ba a yanka kwata. Daidai nan in dai ba ya kama dole ba, bari nuna muku daidai nan shine zaka saka wannan inda nake nuna muku da wannan floating window ɗin nan, zaka ga wajen wani plus ɗin nan da wani triangle, zaka taba shi. So sai ka je daidai kaɗan zaka matsa gaba, kun gane? Ina fatan kun gane. Kaɗan zaka matsa gaba, kun ga daidai inda na matsa gaban nan kaɗan, sai ka zooming. Kana zooming, automatically zai create keyframe. Yanzu kun ga ban taɓa keyframe ba, amma ne zooming din fuskar Joker, kun ga yi creating keyframe anan. Wannan abin shi muke kira keyframe. So zai zama daga nan zuwa nan zai zooming din Joker kenan. Bari ku ga, kun gani? Kun ga zooming din Joker. So yana cikin tafiya, yana cikin tafiya, sai ka sa wani keyframe. Kar ku manta ka sa keyframe, in ba haka ba zai lalace. So in ka adding din keyframe, sai ƙara matsa gaba kaɗan wanda ba nisa. So shi wannan keyframe din da kai adding a nan wajen, amfani shi ne zai saving wannan bidiyon, wannan zooming din. In baka adding ba kuma, in ka sa keyframe daga nan wajen, to zai tafi da zooming kenan. Yanzu misali, bari in muku misali. Yanzu let's say a can ba gashi nan na yi zooming din keyframe a nan wajen ba. Let's say a so na zo nan wajen ba, ba tare da na yi adding din keyframe a nan wajen ba, kawai sai na ci a kawai bari in canja, in dawo da shi, in maida shi zuwa nan wajen. So bari ga abin da zai faru. Zai zama da kenan daga nan inda to kun ga yana ta motsawa, yana kaza can. So amma bari in cire wannan keyframe. So amma ta adding din keyframe ne, creating keyframe haka, sai na ƙara matsawa kaɗan gaba kaɗan haka. So yadda nake so na maido da kaina kenan, na zama ni ne akan screen, sai na dawo da kaina haka ne akan screen. So zama wannan keyframe din da na yi saving a nan wajen ya yi min saving din wannan zooming din da ni na nan wajen. Sai shi kuma daga nan wajen zuwa nan wajen shi ne inda zai dawo da ni kan fuskata. Kun gane ba? So zai zama kenan ana tafiya, ya yi zooming ɗinsa, ya gama magana, daidai inda zan fara magana na sa keyframe, ya dawo da ni kan magana. Haka zalika ina tafiya gaba, ina so in maida shi kan me sunan gayan na Joker, in zai fara magana, sai na yi adding din keyframe wanda zai min saving din wannan zooming din na nan wajen. Kafin nan sai na dan ja gaba kaɗan, sai na mai da keyframe wanda zai dawo kan Joker in ya fara magana. Na gaya muku wannan clip din ba da mai interview ba, kawai dai kafin fara interview. So na haka za ku ga ya dawo da shi kan Joker. Haka zalika amma ina so misali let's say a ce wancan gayan ma yana ta iya fiya da irin wani abokin ne ya saka baki ko yake ba da amsa a cikin irin bidiyo na, shi ba kan zan iya samar wannan keyframe din. Kuna gane ai? Sai keyframe ya koma kansa. Kun gane ai yanda keyframe yake aiki? So wannan shine da ake yi zooming da keyframe. In kana so ka maida shi kuma, kana so ka maida kuma keyframe misali, sai ka adding keyframe da zai maka saving wannan zooming din, sai ka matsa gaba kaɗan, sai ka zooming back, ka zooming back, ka zooming back, sai ka maida clip ɗin ka koma yanda yake. To daga nan wajen bayan ya gama zooming, zai zoom gaba ɗaya.
Suke ne mai da ku. So ina fatan kun karu. Inda wani mai tambaya kuma sai ajiye tambayarsa.